الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwana, ina yi mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan safiya ta Lahadi 17 ga watan Sha'aban a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da hantsi na 6 ga watan 12 shekara ta 1998, a wannan wuri mai albarka. Kuma Ubangiji ya haɗa mu a ɗaya daga cikin ɗakunansa, shi ne masallaci, domin masallaci ɗakin Allah ne, ko da wane ya gina ko su wane sun gina, ƙarshe dai ba a jingina wa kowa shi sai Allah. Da haka ma idan mutum ya mutu ba a sa masallaci a cikin kayan gadonsa. Fi buyutin azna Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma yake cewa mafi ƙaunatuwar wurare a wajen Allah su ne masallatai. Babu inda Allah ke ƙauna a cikin dukkan wani muri ko matsuguni ko wani dandali ko farfajiya a duk faɗin duniyan nan, ba inda Allah ke ƙauna sama da masallaci. Da haka abun alkhairi ne ƙwarai da gaske mayar da masallaci ya zanto shi ne cibiyar saduwarmu a wannan safiya. Sannan daga farko ina so in ɗan gabatar da uzuri kaɗan ga 'yan uwa dangane da mawdu'in wannan lacca. Kamar yadda na ji yanzu sai na ga ya ɗan sha bamban da yadda na gani a rubuce a takardar gayyata. A takardar gayyata an nuna zan yi nazari akan siffofin mummunai, farkon suratul mu'minun aya ta 1 zuwa ta 10, amma ban gani ba a rubuce cewa kuma da waɗansu ayoyi da ke cikin suratul furqan. Saboda haka wannan yanzu ne na ji su. Kun ga duk tsari da kimtsin da na yau daga gida ya shafi waɗancan ayoyi guda 10 ne. Don saboda haka wannan ƙarin da ya zo daga baya yanzu, to wannan sai mu bar shi yana nan, idan mun sami yalwar lokaci mu shiga cikinsa, in kuma mu sami yalwar lokaci ba to sai mu dakata a nan gurin. Ina fatan za a yi mun wannan afuwar. Sannan kuma a yi mun haƙuri ga wancan ɗin aya ta 1 zuwa ta 10. Ina jin ayoyin ba za su cika ba sai mun haɗa da ta 11. Idan muka ƙirga su, qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum anil lagwi muridun wallazina hum lizakati fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس Hum fiha khalidun. Ai kun san ta ƙarshen da in bata shiga ba to al'amuran ba su kammala ba kenan. Lalle sai mun karasa zuwa ta 11 insha Allah. Farko, al-Imam an-Nasa'i ya rawaito hadisi cikin kitabut tafsir ɗinsa da sanadinsa har ya zuwa Yazid ibn Babanus. Yazid ibn Babanus ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce qulna li Aisha ya ummul mu'minin kaifa kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace mun tambayi Aisha muka ce da ita menene halayyar mummunai, menene siffofin mummunai? Qalat, sai ta wato menene siffofin a manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda Ubangiji ta'ala ya so ya kasance a kai. Qalat, sai Aisha ta ce kana khuluqa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam alqur'anu. Ta ce halayyar annabi sallallahu alaihi wa sallam da ɗabi'unsa su ne alqur'ani. Ma'ana idan kana so ka san halayen annabi to ka karanta alqur'ani mai girma. Duk umarni annabi ya zartas, duk hani annabi ya nisance shi. Ta ci gaba da cewa ya ce fa qara'at qad aflaha almu'minun hatta intahat wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna. Yace bayan ta faɗa mana wannan sai ta karanta wannan ayoyi na farkon suratul mu'minun, qad aflaha almu'minun, har ya zuwa faɗin Allah ta'ala wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Qalat, sai ta ce hakaza kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne halayyar annabi ta kasance. Siffofin nan da duk gani a cikin waɗannan ayoyi to haka halayyar annabi take. Wannan hadisi hadisi ne hasan. Bayan imamun Nasa'i, al-Imam Bukhari ya rawaito shi cikin littafin al-Adab al-Mufrad, haka al-Imam Abu Shaykh a cikin littafin Akhlaqun Nabi sallallahu alaihi wa sallam, haka kuma al-Imam al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah cikin littafin al-Mustadrak al-Sahihain, da tare da waɗansu malaman hadisi. Ubangiji ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim qad aflaha al-mu'minun. Qad aflaha al-mu'minun, abinda wannan aya take nufi haƙiƙa mummunai sun rabauta, haƙiƙa tabbas mummunai sun rabauta. Al-Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce abinda wannan aya take nufi ay qad fazu wa sa'adu wa hasalu ala al-falah. Hakika sun rabauta, sun arzuta, kuma sun dace da babban rabo, su mummunai waɗanda za a ambata da siffofin da za su biyo baya. Idan an ce alfalahu a larabce shine cin nasara da kuranyewar dukkan wani abu mai bakanta rai ga barin bawa. Da haka Ubangiji ta'ala yakan kawo alfalahu yana nufin shiga aljanna. Fassaran wannan ya zo cikin faɗin Allah ta'ala faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tabbas duk wanda aka nesantar da shi ga barin wuta aka shigar da shi aljanna, hakika ya rabota. Sannan wannan alfalahu din kuma akan fassara shi da alfadlul kabir. Alfadlul kabir kamar yadda Ubangiji ce wa bashirul mu'minin bi anna lahum min Allahi fadlan kabira, kai bishara ga mummunai cewa suna da wata falala mai girma a wurin Ubangiji. Shi kuma alfadlul kabir ana fassara shi da cewa shine gidan aljanna, don Ubangiji ta'ala ce summa awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah zalika huwa al-fadlul kabir jannatu adnin yadkhulunaha. Al-fadlul kabir sai Allah ce wannan shine jannatu adnin yadkhulunaha, aljanna ta zama na dindindin wanda yan an shiga babu fita. Yadkhulunaha da bayi za su shige ta. Yuhallawna fiha min asawira min zahab, za a yi musu ado da mundaye na zinariya. Wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir, da lu'lu'i kuma tufafinsu shine wanda aka yi shi da ma'adinin da ake kira alharir. Har dai zuwa ƙarshen ayoyin da suka zo. Don saboda haka mummunai hakika sun rabauta. Babban abin da ya tara musu rabo din na farko shine kasance wasu mummunai, don sai da imani kowane irin abu ke biyo baya.
Imani kuma, idan an ce imani, wato yana da ɓangarori guda uku: itiqadun bil janan, wa nutqun bil lisan, wa amalun bil arkan. Kudure abu a zuci, bawa ya kudurce kaɗaituwar Ubangiji a cikin zuciyarsa, sannan kuma bakinsa ya furta haka, sannan kuma gabbai su aikata haka a aikace. Yayin da duk aka samu tarayya tsakanin abin da zuciya ta kudurce da abin da harshe ya furta da abin da gabbai suka aikata, to an samu cikakken imani kenan. Sannan kuma imani wani abu ne wanda yake karuwa yake raguwa. Yana karuwa idan ayyukan da'a sun yawaita, yakan ragu kuma idan ayyukan sabo sun yawaita. Kullum abin da ke ƙara wa bawa imani shine ya ji wata aya da daje bai ji ta ba, ya zartar da ita a aikace. Ya ji wani hadisi a daje bai san shi ba, ya zartar da wannan a aikace. Gwargwadon adadin ayoyin da hadisan da ya yi aiki da su, gwargwadon yadda imaninsa yake ƙara haɓaka yana ci gaba. Liyazdadu imanan ma imanihim, liyazdadu imanan ma imanihim. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Fa amma allazina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Ya ayyuhallazina amanu aminu. Abin mamaki kenan, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi imani. Mene ma'anar wannan zancen? Ku ƙara imani. Wannan na nuna kenan imani na ƙaruwa kenan. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi imani, ma'ana ku kai matsayi na yaƙini ta fuskar imani. Abinda da kuka yi imani da shi kafin a sa muku suna mummunai, ai shine imani da Allah, imani da littattafai, imani da manzanni. Tare da haka kuma sai Allah ce ku ƙara daɗawa. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qablu. Ku yi imani da Allah da manzansa, ku yi imani da littafin da Allah ya saukar kan manzansa sallallahu alaihi wasallam, ku yi imani da dukkan littattafan da Allah ya saukar akan annabawa da suka riga suka gabata. Duk wannan dalilai ne bisa ga cewa imani yana karuwa yana kuma raguwa, yana karuwa ta hanyar ayyukan da'a, ya ragu ta hanyar ayyukan sako. Kuma sananne ne imani yana da rukunai guda shida, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi mashahuri da ake kira hadisin Jibril, lokacin da mala'ika Jibril ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil iman, ba ni labarin imani. Shine sai yake cewa an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan su ne jigajigai ko ginshiƙan imani guda shida: imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara, abin da yake na alkhairi ko kishiyansa. Duk abin da ya samu bawa daga Ubangiji ta'ala ne, daga Ubangiji Allah ta'ala ne. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir likai la ta'asaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wannan dangane da dukkan wani abu na bakanta da ya samu bawa, Allah ce ba abin da zai faru a sama da ƙasa face dama yana cikin lauhil mahfuz, an riga an rubuce shi kafin a halicci duniya, kafin a halicci halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ta'ala ya kaddara, ya rubuce abin da zai faru a duniya daidai da zaman mu ɗin nan na yau tun kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000. Da haka babu wanda ya isa ya canza ke. Duk abin da ya same ka wannan daga Ubangiji ne, in kuma ni'ima ce haka kuma daga gare shi ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Rukunan imani guda shida ɗin nan yadda suka zo a hadisance haka kuma suka tabbata a qur'anance, sai dai alqur'ani saboda balaga sa bai tara su wuri guda ba, sai ya kawo biyar a haɗe, ya kawo na shida a wani wuri, kuma ya zanto ratar su da nisa ta fuskar adadin ayoyi ko surorin da suka shiga tsakiyar su. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin.
Kaga an kawo guda biyar a jere. Na shida shine imani da kaddara, shine Allah ya kawo shi can cikin suratul qamar: inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Waɗannan suna rukunan imani guda shida. Sharhin su zai yi wahala ƙwarai da gaske a zama irin wannan ma'ana, amma sai sun samu sannan imani ya samu. Amma a gurguje, imani da Allah ɓangarorinsa guda uku. Imani da Allah a matsayinsa na Rabbu shine dukkan ayyukan da Ubangiji ke yi ka kudurce a zuciya banda shi ba mai yi: kashewa, rayawa, arzitawa, talautazwa, saukar da ruwan sama, bayar da mulki, kwacewa, duk wannan mallaka ne na Ubangiji. Ba wanda yake turmutsu da Allah wajen samar da ɗaya daga cikin ababen da muka ambata. Allah ne kadai yake banta da wannan. Wannan shine ake kira rububiyya, yadda da Allah a matsayinsa na Rabbu. To wannan kadai baya mayar da mutum musulmi. Idan mutum ya dace da wannan, ya yi ɗaya bisa uku na abin da ake nema ya yi dangane da imani da Allah. Ana bin sa bashin biyu, yanda kawai za a ce ya rage hanya. Kuma irin wannan shi ma mutanen Makka da dama da suka yi zamani da Annabi ba su yi imani da shi ba, sun yarda da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard, in ka ce wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce Allah. Liman al ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah. Man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim, sayaquluna lillah. Man bi yadihi malakutu kulli shay wa huwa yujir wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah. Man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr, fasayaquluna Allah. Duk waɗannan al'amura sun yarda da su, to amma ba su yi imani ba saboda sun yarda da ɗaya bisa uku. Sai aka ce saura biyu, sai suka ƙi yarda da biyun. Na biyu shine imani da Allah a matsayinsa na ilahu. Idan an ce al'ilahu, abin bauta, duk duniya ba wanda ya cancanta ya zanto abin bauta sai Allah shi kaɗai. Domin abin da ke sa a yi bauta shine in wanda za a yi wa bautan ya zanto yana da ikon yin halitta. To ko ba mai ikon yin halitta sai Allah ta'ala. Mutane gaba ɗaya in za su haɗu da aljanu ba za su iya halittan ko da sauro ba. Ya ayyuhan nas duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. To wannan na biyu kenan. Na uku shine imani da Allah ta fuskar sunayensa da siffofinsa. Dukkan suna da ya tabbata a Qur'ani ko hadisi a matsayin suna na Allah ko siffarsa, ya zama dole bawa ya yi imani da shi. Kuma baya halatta bawa dan saninsa da harshen Larabci ya raɗa ma Allah wani suna dan shi yana ganin ya dace, ba tare da ya kafa hujja da Qur'ani ko hadisi ba. Wato a babin tauhidi babu ijtihadi, dole sai abin da nassin Qur'ani ya tabbatar. In Qur'ani ya kawo kaza a matsayin sunan Allah, sai ka tabbatar. In hadisi ya kawo, sai ka tabbatar. In bai kawo ba, sai ka yi shiru da bakinka. A antum a'lamu amillah? Allah ce ku kuka sani ko shi? A wata ayar sai ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Shi shine sani, ko ku sani ba. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ko kawunan kuma ba ku gama sani ba, kawunan ku ba ku gama sani ba. Wa fi anfusikum afala tubsirun. To balantana ku san abin da zai dace da Ubangiji ta'ala. Da haka ba a rada ma Allah suna ko sifa sai abin da ya tabbata cikin Qur'ani ko hadisi. Sannan imani kuma da mala'iku yana da bangarori guda biyu: imani da mala'iku a jimilce, imani da su a rarrabe. Abinda ake nufi da imani da mala'iku a jimilce, ka yadda gaba ɗaya Ubangiji na da bayi mala'iku, ya halicce su daga haske kamar yadda hadisin Annabi ya nuna, kuma adadin su ba wanda ya sani sai Allah, kamar da ayoyin Qur'ani suka nuna: wa ma ya'lamu junud rabbika illa hu wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Kuma lalle suna da fukafukai, waɗansu biyu, waɗansu uku, waɗansu huɗu, waɗansu sama da haka. Mala'ika Jibril na da fuffuke 600 kamar yadda Annabi ya faɗa cikin hadisi, kamar yadda kuma Allah ya kawo cewa suna da fuffuke din cikin Alqur'ani: alhamdulillah fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masana wa thulatha wa ruba' Yazidu fil khalqi ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sannan mala'iku ɗin nan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wato ba sa sako. Mala'iku ɗin nan ba su da wani aiki sai ibada, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Mala'iku ɗin nan ba sa yin komai sai da izinin Allah, su su fara da kansu ba sa yi. La yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Wa kam min malakin fis samawat la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha wa yarda. Komai ba sa sai da izinin Ubangiji. Wannan mutum ya yarda da mala'iku haka a jumulce, duk wannan siffofi ne nasu, sun yi tarayya kan wannan. To sai kuma ka zo ka yi imani da su a rarrabe, shine a cikin mala'iku akwai waɗanda an ambaci sunansu da irin ayyukansu. To duk wanda aka ambaci sunansa da aikinsa ya zama wajibi kai mummuni ka san shi kuma ka san aikinsa, kamar yadda Qur'ani ya nuna, kamar yadda hadisi ya nuna. Misali Jibril an ambaci shi cikin Qur'ani, an ambaci shi cikin hadisi, aikinsa shine kawo wahayi. Mika'il ya zo cikin Qur'ani, ya zo cikin hadisi. Saboda haka aikinsa kuma shine wakili na taskar saukar da ruwan sama da fitar da tsirrai. Sannan kuma mala'ikan mutuwa wanda ake cewa Azra'il, ko da yake hadisin da'ifi ne, sunansa dai cikin Bukhari da Muslim malakul mauti. Haka a cikin Qur'ani ma sunansa malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sannan Israfil wanda shine mai busa, wannan hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, sunansa Israfil. Annabi da ya tashi sallan dare yakan yi du'a ul istiftahi wajen buɗe sallah, yace Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila fatira samawati wal ard anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Mahallu shahid yace rabbu Jibril, Mika'il, Israfil. Kaga ka san Israfil, ka san aikinsa shine busa. Sannan kuma ka san wato Malik wanda yake tsare da wuta, wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Ka san Munkar da Nakir wanda su ne masu tambaya cikin kabari, hadisi ya tabbata cikin littafin al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba. Ka san wato mala'ikun da suke rubuce ayyuka, lalle akwai mala'ikun da suke rubuta ayyuka, ɗaya a dama ɗaya a hagu, yaya sunansu? Haka duk muke ji ana faɗa Raqibu da Atidu, wannan ko ba sunan su ba ne ba. Kaga abin da yake tabbatacce, na dama sunan shi sahibul yamin, na hagu sunan shi sahibul shimal. Amma ba inda Allah ko manzon sa ya ce sunan ɗaya daga cikin su na dama Raqibu, wannan kuma Atidu. Ga Raqibu zuwa Atidu daga cikin saƙon Ubangiji ba, kuma da mai infiraji ya faɗa ko a na damar Raqibun Atid ne, na hagun ma Raqibun Atid ne. Raqib da Atid sifa ce ba suna ba ne ba. Kun sa akwai bambanci tsakanin suna da sifa. Idan nace Musa, idan nace Muhammad, idan nace Zaidu, duk wannan menene? Suna. Amma idan nace dogo, gajere, fari, baki, wankan tarwada, duk wannan menene? Sifa ne. To kaga akwai bambanci tsakanin suna da sifa. Raqib da Atid duk sifa ne ba suna ba ne ba. Karanta ayar ka ji, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ubangiji ta'ala ce babu yanda za a dan adam yayi furci face ladaihi a wurinsa akwai raqibun atidun. Akwai raqibun mai kiyayewa, atidun wanda yake halarce baya fashi. Atid alhadir wanda ke nan, raqib kuma alhafiz alladhi yuraqibuka, wanda yake kiyaye abin da kake ya rubuce. To kaga na dama raqib ne yana kiyaye abin da kai na alkhairi kuma yana nan baya rabuwa da kai. Na hagu shi ma raqib ne yana kiyaye abin da kai na sharri kuma yana nan baya rabuwa da kai. Shi yasa aya ta ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da a ce guda biyun daban-daban ne da sai a ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid, a kawo wawu dan ayi atafi, amma duk guda ɗaya ne. A taƙaice dai kowane mala'ika da sunansa ya zo cikin Qur'ani ko hadisi tare da aikinsa dole mutum ya yarda da shi akan wannan. Shine al-imanu bil mala'ika tafsilan. Haka imani da manzanni shi ma kashi biyu, ijmalan wa tafsilan, a dunkule da a bayyane. A dunkule Allah ya turo manzo a cikin kowace al'umma, wa in min ummatin illa khala fiha nazir. A rarrabe ka san Annabi Musa cewa an turo shi zuwa ga Banu Isra'il da kuma Fir'auna, shi da dan uwansa Haruna kenan. Ka san Annabi Isa an turo shi zuwa ga Banu Isra'il, ka san Annabi Shu'aibu an turo shi zuwa ga Madina, ka san Annabi Muhammad an turo shi zuwa ga al'ummar ƙarshe.
To duk wanda kuma ba a kawo sunansa cikin Qur'ani ba, ballantana a ambaci garin da ya je ko al'ummar da aka tura, sai kai imani da shi a jumulce cewa lalle yana daga cikin rahamar Ubangiji da kulawarsa da bayi, baya wofintar da mutane ba tare da ya turo musu da al'umma ba. Tun daga farkon duniya zuwa ƙarshe, a kowane ƙarni, a kowane mutane da aka yi, lalle an turo musu da manzo. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir. To haka imani da littattafai, littafin da aka bayyana sunansa cikin Qur'ani da hadisi ka san shi, wannan ya zama dole. Zabura ta Annabi Dawud, Linjila ta Annabi Isa, At-Taura ta Annabi Musa, sannan kuma wato ainihin a Qur'ani na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Annabi Shu'aibu da Annabi Salihu da Annabi Hudu sun zo da littattafai? Eh, saboda me? Saboda Qur'ani ya nuna kowane annabi ya zo da littafi. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba. Kaga kowanne an saka masa da littafi. Wa anzala ma'ahum alkitab. Alkitab a nan duk da mufrad ne, amma alif da lam da suka shiga cikin istigraqiyya ne, shamila li jami'il kutubil munazzala, sun shafi duk littafin da Allah ya sauka. To amma yaya sunan littafin Annabi Hudu ko Annabi Salihu ko Annabi Shu'aibu? Sai ka ce ban sani ba, saboda Qur'ani bai faɗa ba, hadisi bai faɗa ba, ba ka da yadda zaka ka sani sai ta hanyar wahayi. Kenan an so kawai in yi imani da shi a jimulce, amma ba a so in san shi filla filla ba. To haka imani da abin nan, imani da ranar tashin kiyama, abin da zai faru ciki, imani da kaddara a bangarorinsa guda huɗu, shine cewa kowane irin abu da zai faru a duniya Allah ya san shi kafin faruwarsa. Bayan ya san shi, ya rubuta abin kafin abin ya faru, tun kafin halittar mu. Bayan haka abin ba zai faru ba sai da ganin damar Ubangiji. Bayan haka Ubangiji ta'ala shi ke gudanar da abin ko menene ya faru. Wannan duk ababen da suke bukatun dogon bayani. A taƙaice dai, kada aflahal mu'minuna, su wane ne mummunai? Su ne waɗanda suka samu kaɗan, wato suka haɗa waɗancan siffofi na rukunan imani. Baya ga haka kuma manzon Allah ya nuna cewa shi imani da kuke ji da gani yana da ɓangarori 70 da ɗoriya. Ɓangaren sa na farko la ilaha illallah, wannan shine mafi girma. Na biyu na wato ɓangaren sa na ƙarshe kuma wanda yake shine mafi ƙarancin daraja, imatatul aza anit tariqi, kautar da wani abu mai cutarwa daga hanya, kwalba ko wani abu da zai iya sa dan adam ya yi lahani ko abin hawansa ya lahani. Aya ta biyu, allazina hum fi salatihim khashi'una. Ubangiji ta'ala ya ce su mummunai ɗin nan su ne wanda a cikin sallar su suna wanzar da khushu'i. To kaga a nan gurin abu biyu ake magana. Farko dai ita sallah din kanta, wanda idan an ce sallah a matsayinta na ismul jins ta shafi kowace irin sallah, ta farilla da ta nafila. Dukkan abin da ake kira da suna sallah a shari'ance, ita sallah tana da ma'ana guda biyu, as-sala a larabci da kuma as-sala a shari'a. As-salatu a larabci shine ma'anarta shine addu'a, da Allah ce khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Salli alaihim ma'ana kai musu addu'a. Ma'anarta a shari'ance shine wata ibada wadda ta ƙunshi tsayuwa da zama da ruku'i da sujada da karatu da tasbihi da tahiya, ana buɗe ta da kabbara, a rufe ta da me? Sallama. To idan aka ce as-salatu a shari'ance ta shafi kowace sallah, ko ta farilla ko ta nafila. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine khushu'i. Shi kuma abin da ake kira da khushu'i shine malamai suka yi maganganu daban-daban. Waɗansu suka ce khushu'i shine natsuwar zuciya da tara hankali akan sallah lokacin da ka shiga ciki har ka kare. A tsaye kana so zuciyarka ta labarta ma wace irin tsayuwa annabi ke yi a cikin sallah, kana ƙoƙarin kwatanta haka. A ruku'i wani irin dukawa annabi ke yi wajen ruku'i, dagowa, sujada, dagowa, karatun ta har ya zuwa ƙarshen sallah. Zuciyarka gaba ɗaya hankalinka ya taru kan sallah ɗin. Da haka waɗansu malamai suka ce shi khushu'i aiki ne na zuciya. Waɗansu malaman suka ce a'a, khushu'i aiki ne na gabbai. Abinda ake buƙata lokacin da kake cikin sallah, tabbatuwar kana da khushu'i, kowace gaba ta tsaya inda annabi ya ce ta tsaya lokacin da mutum yake cikin wani rukuni daga cikin rukunin sallah. Lokacin da annabi ke tsaye a cikin sallah, idansa yana kallon inda zai ɗora goshinsa, banda nan baya kallon ko ina. Hannun dama ya ɗora shi akan na hagu akan kirjinsa, ya fuskanci alƙibla da dukkan jikinsa, kafafunsa da dukkan jikinsa, bakinsa kuma yana furta karatun Fatiha idan ya gama sura, kuma yana yin qira'a wadda take murattila.
Kuma kira'ar da yake yana karanta aya aya ne, baya haɗe guda biyu. Ummu Salma, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa kuna son ku san karatun Annabi, ga yadda yake: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir. Kar ku ce muryar ta ce muryar Annabi, haba, ina za a yi wannan? Kawai kusanto da nesa ne, kusanto da nesa ne. Abin nufi yana yin karatu aya aya, baya haɗe aya biyu, baya garaje. To sai ya zanto kana haka. Sai suka ce shi khushu'i aiki ne na gabbai, kowace gaba ta yi aikin da shari'a ta sata, irin wanda Annabi ya cikin sallah. Waɗansu malaman suka ce khushu'i ya shafi biyun, ya shafi aikin zuciya, ya shafi mai aikin gabbai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukansa ya koyar da abin da muka fahimci khushu'i shine tara zuciya wuri guda a cikin sallah, kuma a cikin umarninsa ya koyar, mun fahimci abin da yake nufi kuma shine gabbai sa natsuwa cikin sallah, kace wani abu daban. Farko da kun ga idan ana sallah ana surutu, ba haranta yin magana cikin sallah ba. Ka yi shigowa masallaci an yi raka'a biyu ko uku, bayan ka shiga kai kabbara, ka ce a dan wanka, akar maka wai sallah raka'a nawa kai ne? Yace ai kai sa'a, wannan ta ƙarshe ce da ka sake. Kuma duk ana sallah da babu laifi, har ya zuwa lokacin da Allah ya saukar da hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Kaga wannan surutun na baki, kaga ba ai ya zama ya sarayar da natsuwar gabbai akan me? Akan sallah. Sai aka dakatar da shi, aka hana shi. An gane ko? Amma abin da ya shafi natsuwar zuciya, Annabi ce idan ga sallah ta zo ga kuma abinci an kawo, wanne za a fara yi tsakanin abinci da sallah? Sai ce ku fara cin abinci don ku samu cikakkiyar natsuwa. Saboda idan mutum na jin yunwa ga abinci kuma aka tayar da sallah, ba zai iya tara hankalinsa kan sallan nan ba, hankalinsa rabi kan sallah rabi ga abinci, kaga bai samu cikakken khushu'i ba. Sai Annabi ya ce ka yi abin da za ka yi na cin abinci don ka samu cikakken tara hankali a cikin sallah. Kaga wannan na nuna samar da khushu'i kenan aiki ne na zuci. Sannan Annabi na nuna idan mutum na cikin matsuwa ta bukatuwa zuwa ga shiga ban ɗaki, bauli ko waninsa, shi ma kar ya ce zai yi sallah har sai ya je ya yi ɗaya daga cikin ababen nan da ke damunsa, da sauran al'amura masu tarin yawa. Da haka dai ya ƴan uwa, kushuyi a cikin sallah shine tara hankali wuri guda. Shi yasa Annabi duk abin da zai ɗauke masa hankali cikin sallah yakan kautar da shi. Daidai da labulan ɗakin matarsa da ya ga yana da zane, ya ce a kautar da shi. Daidai da riga da ya sa sai ta ɗan ɗauki hankalinsa wajen kallon launinta a cikin sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama sallah ce kai wannan ku kaiwa Abu Jaham wannan rigar, ku kawo mun wannan rigar tashi ta kakin nan mai wahalan sawa, gara ita wannan ta shagaltar da ni bana iya yin sallah da ya kamata. Sallallahu alaihi wasallam. Dan saboda a samu tara hankali a cikin sallah. Shi yasa kuma idan yana tsaye din, idan sana kallon inda zai ɗaura goshinsa ne, baya daga kai haka. Har yake cewa ko dai mutane su daina daga kansu sama lokacin da suke sallah suna kalle kalle, ko su daina haka, ko kuma aji ana ji musu tsoron wata rana idan kallon sa ya tafi haka ba zai sake dawowa ba. Ubangiji ya tafiyar da ganin su. Saboda haka tabbatacciyar sunna a wajen sallah, lokacin da kake tsaye ka sa idan ka inda zaka ɗora goshinka. Wannan shine abin da dukkan jumhurin malamai suka tafi, in banda malaman mazhabar Malikiya da suka saba akan haka, ko da ke ba dukkan su ba ne, akwai waɗanda suke gani ya kamata a koma kan waɗancan hadisai. Su suna ganin cewa zaka fuskanci alƙibla ne haka gaba ɗaya, idan kama ka fuskanci alƙibla. Me dalilin ku? Suka ce Allah ya ce wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, zaka fuskanci Ka'aba ne kai haka kawai. Amma idan ka haka, suka ce ka kauce wa umarnin wancan ayar. To su ne sauran malaman jumhur suka ce da su, to ai Annabi aka saukarwa da wannan ayar kuma yayi haka, mu da shi wa zai fi fahimtar ayar? Na ji wani babban malami daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiya a Madina lokacin muna karatu a can, Sheikh Atiya Muhammad Salim, ya ce ai zaka iya yin abin da Malikiya din tace da kuma abin da hadisin ya ce ba tare da an ci karo da juna ba. Yace domin idan kai haka da fuskar ka, sai idan kai haka, kaga duka kai ci ba cin karo da juna, saukar da daga kasa. A taƙaice dai wannan shine abin da ake nufi da khushu'i, mutum ya kasance ya tara hankalinsa akan sallah tun daga farko har ƙarshe. Allazina hum fi salatihim khashi'un. Aya ta uku, wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Su mummune su ne waɗanda dangane da lagawu mu'riduna, suna kawar da kai. To idan ka duba ma'anan allagawu a cikin harshen Larabci, Al-Imam al-Asbahani a cikin littafinsa Mufradat Gharibul Qur'an yake cewa abin da ake kira al-laghaw a larabce ma la yu'taddu bihi, shine dukkan magana wadda take mara amfani. Wa huwa alladhi la yuradu la an wa huwa alladhi yuradu la an rawiyatin wa fikr. Dukkan magana da ba tunani ya haifar da ita ba, haka kawai ta subuce ta fito da kanta, ba a yi mata tsari ba, ba ta da linzami da yake sarrafa ta. Yace a larabce wannan shine fa yajri mujra laga, saboda sun ɗauko shi daga kalmar allaga, wanda allaga ɗin nan shine kamar kukan tsuntsaye, wanda galibi ba da irada ake yin sa ba, kawai ana yi ne haka. To idan an ce allagaw kuma a shari'ance shine waɗansu malamai suka ce shi lagaw ɗin nan shine dukkan wani furci da mutum zai da baki wanda ya ƙunshi kafirci ko shirka, ya zama lagaw kenan. Waɗansu kuma suka ce ba wai kafirci da shirka kaɗai ba, dukkan wani lafazi da mutum zai wanda ya danganci saɓawa Ubangiji, kaga wanda sun ƙara fada da abin nan ɗin, ma'ana da shirka da aikin sako duk yana ciki. Waɗansu kuma suka ƙara fada da lafazin kamar da Ibn Kasir ya kawo, ya ce dukkan abin da ya ƙunshi kafirci ko shirka, ya ƙunshi aikin sako, ko ya zanto ba ya da fa'ida ta duniya ko ta lahira. Ka furta magana wadda ƙarƙashinta ba wata riba da zaka samu a duniyance ko a lahirance, wannan shine ake kira allagawu. Suka ce wannan za mu fahimci haka dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna magana iri biyu ce, ta alkhairi da kuma kishiyarta. Duk abin da ba a kiransa da alkhairi ya zama kishiyan alkhairi kenan. To sai annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ko ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Domin duk idan baka faɗa alkhairi ba, duk abin da zaka faɗa zai shiga cikin lagawo ne. To shi kuma mun yana kawar da kai ga barin lagawo, baya yin lagawo. Saboda haka dai a taƙaice fayyatacciyar magana, allagaw dukkan zancen da baya da amfani. Wannan kuma shine siffar mummunai. Wa idza marru bil lagawi marru kirama, wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtaghil jahili. In sun zo wuri suka ji ana zance sai su kasa kai, akwai fa'ida ta duniya cikin zancen? Eh, sai su taimaka dan a samu wannan fa'ida, ko su ne za su samu ko dan uwansu musulmi zai samu. Zance ne ya shafi na addini? Eh, sai su taimaka su ma su sa albarkacin bakin su don su karu ko su karar da wannan su. Duk zancen da ba wannan ba in sun ji ana yi sai su kauce su bar wajen, sai an daina sannan su dawo. Dan haka ko da kai ba ka yi da mutane, kar ka zauna inda ake yi da mutane. Ko da kai ba ka zancen batsa, kar ka zauna inda ake zancen batsa. Ko da kai ba ka furta bid'a, kar ka zauna wurin da masu bid'a suna ta furtawa. Wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Ubangiji ce idan kaga mutane suna kutsa kai cikin lamarin ayoyinmu, ma'ana suna zance wanda ya shafi na saba ma Ubangiji, sabo da dukkan martabobinsa, ko babban martaba ko karaba, sunansa dai sabo. Fa a'rid anhum, ka wadda kai ka ƙyale su, kar ka zauna tare da su, hatta yakhudu fi hadisin ghairi, har sai in sun bar wannan zancen sun shiga wani zance daban. Wa in ma yunsiyannaka shaytan, in shaytan ya mantar da kai ka zauna tare da su, daga baya sai ka tana, to fala taqud ba da zikra ma alqawmi zalimin, kar ka zauna tare da azalimai bayan ka riga ka tana, ka dai rigar ka tashi kai tafiyar ka. Wannan haka ake so mummuni ya zama. Kaga inda za mu ɗauki ladabin wannan ayar a cikin ayyukanmu da mu'amalolinmu da mun huta. Duk wanda ya zana aibata dan uwanka musulmi wurinka, sai ka dakatar da shi, wani ya shiru bai dace ba. Domin abin da kake faɗa ko ya zanto gaskiya ko ya zanto ƙarya. Yana da na uku ne? Baya da na uku. Idan kuma kowanne kai kayi gibansa, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi me ya giba, sai Annabi ya ce ka ambaci wani abu game da dan uwanka wanda baya so, inda a gaban idansa ne kila ba za ka yi ba. Yace to kuma ya kasu kashi biyu. Idan abin nan da ka ambata laifinsa ne tabbas yana yi, to ka yi giba. Idan abin kuma kage kai masa ko jita jita ji kaji an ce sun ce, kaga sai ka rasa waye sanadin hadisin, baya da sanadi. Yace to kai masa kirkira kuma buhutan kai masa, buhutan kuma yafi giba girma.
Da haka duk abin da aka faɗa game da ɗan uwanka musulmi, ka kame bakin ka, karka furta, har sai in kana da tabbas ɗin laifinsa ne. In laifinsa ne, ka faɗa kuma a gabansa yadda zai amfani, ka nasihance shi yadda zai gyara. Amma ba kana jin daɗin furta maganar ka je nan ka faɗa, ka je nan ka faɗa, wannan ba halin mummuni ba ne ba. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun, mummune kullum suna kaucewa ne daga lagaw, ba sa zama inda ake yi. Kaga sai ka ga zama na shirme da za ga mutane suna yi, ko wurin karta, ko wurin ludo, ko inda samari suke zama wajen wani wasa da suke da akan tebur na mai sunoka, har haya ake. Kaga duk wannan ai lagau da ƙarshe kenan. Duk wannan ba a bukatan a gaban mu ne a wajen. Ka iya cewa ina nasi karar kan wannan, duk da cewa nassin ba zai gagara din ba, tunda nassin Qur'ani da nassin hadisi ana ɗaukar shi da faɗin sa, ba a dabaibaye shi kan wani abu kadai da ya taɓa faruwa da can, matuƙar akwai wani makamancin sa ya faru a ƙarshe. Amma tare da haka malamai suna da hikima. Wani mutum ya zo tambaye Imam Malik ibn Anas, ya ce kun ce kar a yi dara, ina nasu cikin Qur'ani ko hadisi da ya ce kar a yi dara? Sai Imam Malik ibn Anas ya ce da shi, zan tambaye ka, a haqqun huwa am ghairul haqq? Shin dara ɗin nan gaskiya ce ko ba gaskiya bace ba? Yace eh to ba za mu iya ce mata gaskiya ba, don ya san in ce gaskiya ce za a ce ina nasin da ya tabbatar ta zama gaskiya. Sai ya shiru, ya ce eh to ba za a ce mata gaskiya ba. Sai ce to fa ma za ba dal haqqi illa dhalal, fa ma za ba dal haqqi illa dhalal. Duk abin da ba alhaqu ba ya zama mai kenan dalal, ya zama bata kenan. Zama tare da masu yin ko kai baka yi dan kallo ne, kana da laifi. Don haka Umar ibn Abdulaziz yana zaune ta rana, sai aka kawo masa waɗansu mutane suna shan giya. Sai ya kawo, sai ce duk ai musu bulala kamar yadda shari'a ta tanada. Sai ɗaya daga cikin sai daga hannu ya ce wallahi ni ba ruwa na, ɗan kallo ne, ni ban sha ba. Sai ya mai bulala, fara da shi. Aka ce ai bai sha ba, ina nassin da zaka ce a masa bulala bayan bai sha ba? Yace baka ji ba Ubangiji ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi innakum idhan, in kun zauna tare da su kun zama kamar su. Yace ku fara da shi. Aka ce mutumin azumin nafila yake, amma sai da aka masa bulala saboda ya zauna ana kallon yan giya suna shan giya, ana tambele, na zauna a wajen ana hira da shi. Saboda haka ya tarayya cikin laifi. Saboda haka mummuni ya ƙoƙarin nisantar da kansa daga dukkan wani zance na alfasha da bai dace ba, mummuni mace ko namiji. Sallah qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Shine abin da ake nufi da zakka cikin faɗin Allah ta'ala, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Shine abin da ake nufi da zakka cikin faɗin Allah ta'ala, wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minain fa khashina an yulhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqrab ruhuma. Duk zaka a nan gurin ana nufin zakatun nafs, sarkake zuciya daga hasada, daga girman kai, daga jijji da kai, daga ganin na'isa, zuwa ga tawazu'u da kaskantar da kai da jin ni ba kowa ba ne, bawa ne, ba ni da matsayi sai in na samu takawa da jin tsoron Allah. Duk matsayi na dukiya ko na mulki shirme ne, zai zo ya wuce, kuma an taɓa yi ya wuce. In ba imani da takawa nake da shi ba shirme ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Kuma duk matsayin da nake da shi na mulki ko na dukiya ko na ilimi, ni da sauran mutane dai asalin mu ɗaya. Ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Da gyartai da babban hanshakin mai kuɗi da ƙasar gumin ɗan siyasa da babban soja ko ɗan sanda da baduku, dukkaninsu kowa Allah ya halicce shi ne daga digon mani. Ba wanda aka ce a'a shi wancan mai kuɗi ne ko babban mai mukami ne a gwamnati, da haka da zinari shine sinadarin da aka yi shi da shi.
Ko azurfa ko tagulla. Kowa dai daga ɗigon mani ne asalinsa. Wannan shine asalin ɗan adam. Ubangiji ya karrama shi a duniya. To wannan karramawar za ta ɗore ne idan mutum ya yi imani da takawa. In bai yi imani da takawa ba, sai a mayar da shi mafi kaskancin kaskantattu. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihat falahum ajrun ghayru mamnun. An maka halitta mai kyau da tsari mai kyau, ba na dabba ba. Allah ce amma idan mutum mai wasa ba, sai a mayar da shi mafi kaskancin kaskantattu, mafi ci bayan masu ci baya. Illa allazina amanu, sai fa waɗanda suka yi imani ne kawai, wa amilus salihat, suka yi aiki na gari. To don haka sai suka ce abin da ake nufi da zaka a nan wurin kenan. Waɗansu malaman suka ce a'a, ita zaka ɗin ake nufi ta dukiya. Saboda me? Suka ce to ai ba ayar ba za ta hana, duk da cewa tana Makka baya hana ta zamanto zakka ta dukiya. Ai zakka mataki guda biyu take da shi. Matakinta na Makka a lokacin nan ba nisabi, ba ce sai ta kai kaza ba, in dai kana da dukiya ka fitar da zakka, ko ba a ce ga abin da zaka bayar ba, abin da kai niyya. Suka ce Suratul An'am ma ta ce akwai, da aka yi maganar kayan noma da Ubangiji ta'ala ya ba mu, wa huwa allazi ansha jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukulu waz zaytuna war rumman mutashabihan wa ghayra mutashabih kulu min thamarihi idza athmara wa atu haqqahu yawma hasadi. Sai Allah ce ku bayar da haƙƙin sa ranar girbi. Kace kun ga, suka ce wannan haqqun fil mali ghairu zakati zatin nasabi, zatin nisabi. Wannan wani haƙƙi ne na dukiya wanda bai shafi zakka wadda muka sani ba a yau. Kafin a wajibta zakka aka sa shi. To shi yasa suka ce da aka wajibta zakka sai ya shafe wancan. Waɗansu suka ce a wancan ɗin yana nan, sadaka ce ta yau da gobe mutum yana zai yi, amma zakka wadda take zaka ba da kaza, to an sa mata nisabi. In kuɗi ne sai sun kai dinari 20 ko dirhami 200 kuma sun shekara, wato da ƙididdigar da aka sani a kowace shekara canjuwarta sama ko ƙasa. In kayan noma ne sai sun kai wusuki 5, kuma lalle ne abinci ya zanto a muktatin mudakhar, abin da abinci ne kuma akan iya taskance shi a cikin suto, wato ba tare da ya lalace ba, kayan marmari ba, abinci. Sannan kuma a in raƙuma ne su kai 5, in shanu ne su kai 30, in tumaki awaki ne su kai 40 da sauransu. Sannan a cikin dabbobi ɗin waɗanda ake fitarwa su ne al'an'am. Al'an'am kuma Allah ya fayyace mana su, su ne nau'ika guda takwas: tumaki, awaki, shanu, raƙuma, mace da namiji. In ka haɗa nawa kenan? Takwas kenan. Shine Allah ce samaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'az ithnayn. Qul az-zakarayn harrama am al-unsayayn amma ishtamalat alayhi arham al-unthayayn nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. Qul az-zakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arham al-unthayayn am kuntum shuhada idh wasakum Allahu bihadha faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban liyudilla an-nas bighairi ilm inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Dan haka dai waɗannan su ne al'an'am, a irin su da ake fitar musu da zakka in sun kai adadin da muka ambata. Amma idan mutum zai mallaki dawaki, ko da za su cika Kaduna, a ce dawakinka ne, ba zakka a cikin doki, sai dai in sayarwa kake yi, to kuɗin da ka sayar in sun taru sun kai zakka sai a fitar musu. Amma a ba da zakkar doki babu. Haka alfadari, haka jaki, haka tantabaru, haka agwagi, haka kaji, haka talatalo, haka hasbiya, haka benu, dukkan wani dangin tsuntsu babu zakka. Amma in ka sayar ka tara kuɗin, to kuɗin sun kai zakka sai a fitar. Haka gidaje, inda duk Kaduna gidajenka ne, babu zakka a kai, sai dai sun rabu gida biyu. Idan haya ka bayar, to kuɗin da suka tara na haya, to shine sai ka abin nan, sai ka fitar da zakka a ciki in ya kai nisabi. In kuwa sayarwa kake yi, to lokacin da ka zo fitar da zakkar kuɗi sai ka ƙididdigar gidajenka nawa ne, kuma inda za a sayar za su kai nawa, sai ka kiyasta kuɗin su da kuɗin da ke wurinka, sai ka bayar da zakkar kuɗi. Amma dai gida a ɗauka a bayar da zakkar shi babu shi. An fahimta ko? To wannan shine wasa ƙwaƙwalwa da malamai suka yi dangane da abin da ya shafi wallazina hum lizzakati fa'ilun. Maganganu guda uku: ko mu ce zakka ana nufin tsarkake zuciya, ko.
Ko mu ce zakka na nufin ta dukiya, ko mu ce eh, zakka ta dukiya amma ba ma'abuciyar nisabi ba, wata zakka kafin zakka ma'abuciyar nisabi. To idan an samu maganganu, kowane malami yakan so ya ƙoƙarin ya rinjayar da maganarsa. Waɗanda suke ganin zakka ta zuci ake nufi, zakka ta hali ake nufi, ba zakka ta kuɗi ba, suka ce farko dai kun ga ayar yar Makka ce. Na biyu kuma daga cikin karina, wato ayar ta ce wallazina hum lizakati fa'iluna, inda zakka ta kuɗi ce ake nufi ko ta dukiya, ada'i ake cewa, ko ita'i ko ada'i. Wa aqimu salata wa atu zakata wa auhayna ilaihim fi'l alkhairati wa iqami salati wa ita'iz zakati wa kanu lana khashi'in. Suka ce al-ita shine yaren Alqur'ani in yana maganar zakka ta dukiya, amma tun da ya kawo fi'il wallazina hum lizakati fa'iluna, suka ce ba zakar dukiya yake nufi ba. Na uku suka ce ita zakka ta dukiya galibi ana hada ta da sallah, ba a rabe su da juna. Wannan gashi an rabe ta da sallah. Wa aqimus salata wa atu zakata, haka ake cewa. Wa wahina ilaihim fil khairati wa iqamis salati wa ita'iz zakati, haka ake cewa, ba a raba su da juna. Amma a nan sai aka ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, an yi maganar sallah. Wallazina hum anil lagwi muridun, wata jumla ta shiga tsakiya. Wallazina hum lizakati fa'ilun, sannan aka kawo zakka. Suka ce inda ta kuɗi ce ba abin da zai shiga tsakiyar su da juna, sai an haɗe su. To da wannan dalilan suke ƙoƙarin rinjayar da maganar su akan maganar sauran. An gane ko? Amma su waɗanda suke cewa ai zakkar zuciya ake nufi, suka ce mu ma muna da dalilin da zai rinjayar da maganar mu. Suka ce don idan kun ce zakkar da ake nufi a nan ita ce zakka ta rai, tsarkake halaye, ai duk abin da ayar ta faɗa tun daga farko har ƙarshen ayoyin suna maganar tsarkake halaye ne, ba haka ba ne ba? Imani abu na farko tukuna, kada Abdul mu'minun, ba tsarkake hali ba ne ba daga shirka zuwa ga me? Tauhidi, daga bid'a zuwa ga me? Sunna. Idan aka ce sallah, ai tsarkake gabbai ne daga sabo zuwa ga da'a. Haka idan aka ce nisantar lagau, duk tsarkake halaye ne ai. To kuma idan kuka sake cewa wallazina wal zakatu fa'ilun, kuma ana nufin tsarkake halaye kuma duk da haka, wato ana nufin tsarkake halaye a nan gurin. Suka ce idan kuka ce haka ya zama maimai a cikin Alqur'ani. Qur'ani ko baya maimai, kowane zance ana kawo shi ne don ya ba da fa'idarsa daban. Suka ce shi zance ko ya zanto taukid ko ya zanto ta'asis. Abinda ake nufi taukid, zance ya zo don ya ƙarfafa zancen da ya wuce. Abinda ake nufi ta'asis, zance ya zo don bayar da sabuwar fa'ida. To ka'ida a wurin malamai, hamlul kalami ala ta'sis aula min haulihi ala tawkid, min hamlihi ala tawkid. Ka ɗauka zance cewa sabon zance ne yafi sama da kace ƙarfafa na baya yake. Yace in kun ce zakkar hali ake nufi, ya zama ƙarfafa dukkan zantukan baya ne, ba wani sabuwar fa'ida da aka kawo. Shi Qur'ani ba haka yake ba. Balagar Qur'ani ta fi ƙarfin ya kawo zance haka. Al-aslu fil kalam at-ta'sis wa la yusaru ila at-tawkid illa li daruratin tujibu zalika. Wallazina hum liz-zakati fa'iluna, wato su ne dai waɗanda suke aiwatar da zakka, sawa'un zakatun nafs ko zakatul amwal. Ibn Kasir da ya so ya kuɓuta daga cikin saɓani sai ce ayar ta iya ɗaukan duka biyun, sai me duka biyun ake nufi. In an bata duka biyun sai ta ki karɓa, shi shikenan duka biyun ake nufi. Kuma dama su malaman tafsiri suna da ka'ida, suka ce idan ka zo fassara ayar Alqur'ani ka ga maganganu guda uku na malamai ko huɗu, to matakin farko da zaka kalli maganganun sun ci karo da juna ko ba su ci karo da juna ba. Ba su ci karo da juna ba, ka gama da nan. Mataki na biyu, waɗannan maganganu dukkan su gaskiya ne, ta yadda kowace magana ka iya samun wata ayar da za ta karfafe ta, ko a ba haka ba ne ba. Suka ce matuƙar aya ta ƙunshi ma'ana biyu, kuma kowace ma'ana ya zanto cewa gaske ce, akwai wata ayar ko wani hadisi da ke mata shaida, to ka fassara ayar da dukkan wannan maganganun guda biyu ka huta. Wannan shi ke nuna mu'jizan Qur'ani din da gamewar ma'anarsa sama da ka fassara ta da falan ɗaya ka ƙyale. Amma in maganganu suka zama biyu, ɗaya gaske ce tana da abin da ke mata shaida cikin ayoyin Qur'ani da hadisai, ɗaya kuma Ba abin da yake mata shaida, to karin jayar da wadda ta samu shaida daga cikin waɗansu ayoyin daban ko waɗansu hadisan daban sama da wadda ba ta da shaida daga cikin Qur'ani ko hadisi. Wannan dai shine ka'idojin da malamai ke bi don rinjayar da zance akan zance idza ta'addadat al-aqwal fi tafsir ayati min al-ayat. Aya ta biyar, wallazina hum li furujihim hafizun. Wallazina hum li furujihim hafizun yana daga cikin sufofin mummunai, suna kiyaye farajinsu. Idan an ce kiyaye faraji, ma'ana kiyaye al'aura kenan. To wannan yana da mataki guda biyu. Farko, mutum ya kiyaye al'auransa, kare bari kowa ya ga al'auransa. To daga nan aka samu wajibcin suturce al'aura kenan. Ko kana cikin ibada ko baka cikin ibada, duk abin da yake sunansa al'aura wajibi ne musulmi ya tsare, kar ya da wani ya gani, in ba matarsa ba ko kuyangarsa. Matarka dan ta ga al'auranka babu laifi, kuyanga da kake da ita in ta ga al'auranka babu laifi. Banda wannan baya halatta wani ya ga al'auranka, sai in larura ta tilasta, an kai ka asibiti baka san halin da kake ciki ba, za a yi maka operation, za a yi maka aiki, za a yi kaza, wannan baka da yadda za ka yi, larura ce ta kawo. Amma matuƙar ba larura ba, baya halatta mutum ya bayyanar da al'aurarsa ga wani sai matarsa ko kuyangarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuk. Kiyaye al'aurarka, kar ka yadda kowa ya gani sai matarka ko kuyangarka. In istata'ta alla yarayannaha ahadun fala yarayannaha. Matukar ka sami ikon kar wanda ya ga al'aurarka, to lalle kar ka yadda din wani ya gani. Daga nan za a gane kuskure da mutane ke yi a irin wannan yankuna namu, irin bakunan bakin kasuwa ko tashoshinmu, sai ga mutum na fitsari a waje, wai ganin ai namiji da dan wansa, abin da yake jikin shi ne yake jikina. A kawai magidanta suna fitsari suna hira. Allah ya kaga Alhaji Awolu, in ka gama gwangwanin nan miƙo mun, ya yage jikinsa, wannan ma yana nan, wannan ma yana nan gurin, mutum uku gwangwani ɗaya, da Allah miƙo mun, turo mun rabi, haka da mutane ana da su. Wallahi kuskure ne, kuskure ne. Idan muna da kantuna guda huɗu ko biyar ko shida ko bakwai har sai kai 10, ya zanto nan muke zuwa mu ci kasuwa tun ƙarfe 9 na safe kila har 6 na yamma, to yana daga cikin gata da za mu yi wa kanmu a matsayin mu na masu addini, mu haɗa kuɗi mu zo mu yi ɗan ban ɗaki, mu sa mu kulli mu kulle, mu ajiye mu kullun a ɗaya daga cikin wurare guda uku ko huɗu, shagon wani da shagon wani, duk wanda ke buƙata ya je ya buɗe bukatan sai rufe da ya fi sutura. Musulmi ya kamata yana da wannan tunanin, yana da wannan kwakwalwar da za ta bashi wannan saƙon. Amma sai ga an yi kasuwa gaba ɗaya an manta da banɗaki. Mutane sai su yi wa kansu shaguna ko a tasha ko a wata kasuwa, amma su manta da banɗaki. Idan a tasha ne, bayan kowace mota aka yi fakin da ita wurin fitsari ne, banɗaki ne, mutum na iya kewaya a kowane lokaci. Ka kewaya bayan mota kawai kaga wani magidanci dan shekara 50, dan shekara 60 yana bawali, ba abin da ya sha masa kai, wai ai kai namiji ne, baya jin kunyar ka. To wannan ya saba wa ka'idar wannan ayar, wallazina hum li furujihim hafizuna, dan baka kiyaye farajinka ba, baka kiyaye farajinka ba. Haka kuma waɗansu idan mata ne su kuma haka suke tsakaninsu da juna. Wata mummunan al'ada da zaka samu galibi a makarantun 'yan mata, yara huɗu ko biyar baligai sai su shiga ban ɗaki lokaci guda su yi wanka. Wa'idin mata ne babu laifi, dan mace da wata ta ga al'aurata babu komai, matakar ki mummuna ce kin ci karo, abin da kika yi ya ci karo da wannan ayar. Annabi ya haramta wa mutum ya bayyanar da al'aurarsa sai ga matarsa. Haka ita ma mace ba za ta bayyanar da al'aurarta ba sai ga sai mijinta. In miji da mata ne wannan babu laifi tsakaninsu da juna. Akwai hadisi da ake ruwaitowa a nan gurin cewa annabi tana Aisha tana cewa ba ta taba ganin tsirecin annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma bai taba ganin tsirecin ta ba. Wannan hadisi da ifi ne, baya da asali, dan wadansu suna kafa hujja da shi cewa ko matarka ce bai kamata ta ga al'auranka ba. Abin da yake tabbatacce shine abin da ke cikin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wanka da bokiti ɗaya shi da matarsa Aisha. Yana ƙoƙarin ya riga ta sa hannu cikin bokitin, tana ƙoƙarin ta riga shi, har tana cewa da'ani da'ani. To kaga wannan shine tabbataccen abu, matarka wannan babu laifi. Na'am. Alhamdulillah. Yanzu
Kai zaman
To, ku yi haƙuri wai minti ɗaya. Wato ya kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Hadisin da muka kawo na ɗazu da annabi ke cewa kiyaye al'aurarka sai matarka kaɗai ko kuyangarka, hadisi ne wanda yake tabbatacce. A cikin sahabbai suka ce da shi, idan ɗaya daga cikin mu yana shi kaɗai, dole dai sai ya shiga wani makewayi ko ya tsaya bayan wata itaciya ko katanga kafin ya kewaya, ko zai iya yi ko da filin Allah ne ko ina ya kallata shi kaɗai ba kowa? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko da yana shi kaɗai ya samu dan wani abu da zai kare shi. Yace Allahu ahaqqu an yustahya minhu minan nasi. Ai ya kamata Allah shi fi cancantar a ji kunyarsa sama da mutane. Wannan hadisi ne Hasan, al-Imam Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad, haka al-Hakim an-Naisaburi daga Bahz ibn Hakim ana abihi an jaddi. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ya ce da sahabbai: iyyakum wal julus fi turuqat, ko daina zama a bakin tituna. Sai sahabbai suka ce: malana min majalisina buddun natahaddathu fiha, ba yadda za mu yi mu ce ba za mu zauna bakin titi ba, galibi ne majalisun mu ko wurin sana'o'in mu ko wurin hiran mu, yaya za mu yi? Sai annabi ce: fa iza abaitum illa al majlis fa atu tariqa haqqa. Matukar kuna ganin tilas ne sai kun zauna, to titi ku bashi haƙƙinsa. Sai suka ce: wa ma haqqu tariqi ya rasulullah, titi fa me haƙƙinsa? Sai annabi ce: farko gaddul basar, rintsa ido. Na kawo wannan hadisi ne kamar yadda aka ce ka kiyaye al'aura, kai kuma idan ka ga wani ya bar al'aurarsa, kai kuma aka wajabta maka ka rintsa ido kar ka kalla. Idan shi ya ki bin Allah, kai kuma sai kai me? Ka bi Allah din. Kar ku taru ku duka ku yi sako. Shi bai shiga ban ɗaki ba, shi bai sitirce jikinsa ba, ya yi baulansa kowa na kallo, to kai kuma sai ka tsoraci Allah, kar ka kallace shi, mace ne ko namiji, kawar da kanka. Dan wannan na ɗaya daga cikin haƙƙin titi. Annabi ce ghaddul basar, rintsa ido. Ba wai rintsa ido ga barin kallon mace kaɗai ba, rintsa ido ga barin kallon duk abin da yake haramun wanda al'aura na ciki. Wa kafful adha, da kamewa ga barin cutar da mutane. Wa raddu salam, da mayar da sallama idan an ce assalamu alaikum. Wal amru bil ma'ruf, da yin umarni da kyakkyawa. Wan nahyu anil munkar, da kuma yin hani ga barin mummuna. To kaga mataki na farko kenan na kare farji. Mataki na biyu shine mutum ya kare farjinsa kare fada cikin zina. Namiji kare kusanci zina, mace ma kar ta kusanci zina. Dan Allah ce: wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina, da ita zina alfasha ce ko mummunan tafarki ne. To ita zina aka ce kar ka kusance ta, kusanta ma ba ma yi kar ka yi ba. To duk abin da ke kusanta zina sai shari'ar musulunci ta toshe shi. Daga cikin abin da ke kusanta zina, kusantar da mutum zuwa ga zina, akwai kallo. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kallo. Ayar Qur'ani ta hana kallo: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Idan mutum mace ta zo wucewa yayi mata kallo na kicibis ba da niyya ba, wannan babu laifi. Amma kare sake maimaita kallo na biyu, shine wanda za a rubuta masa zunubi a kai. To ana akwai wata kalima da na ji gardawa suna faɗa, suka ce to wai tun da kallo dai aka ce ba sai ka yi sakandami ba, wai sakandamin kallo shine in ka zura mata ido sai ta ɓace, sakandamin kallo ke. To idan kai wannan ka shiga ciki. Na farko wanda ba da niyya babu laifi, daga lokacin da kai kallo wanda yake da niyya a ciki to ya zama na biyu, sawa'un ka kawar da kai ne ko baka kawar da kai ba. Saboda haka zunubi na nan a ciki. Kaga sai aka haramta maka kallo dan saboda kar mutum ya kusanci zina. Kuma aka haramta maka keɓantuwa a wuri daga kai sai mace wanda yake ba muharramar ka ba, ba matar ka ba, ka keɓanta da kai sai ita. Annabi ya ce tabbas sai dan ne zai zama na uku. Kuma daga nan gurin kuma haka aka haramta maka wato a yi mata magana da nufin jan hankalinta. Aka haramta maka sakin fuska gare ta da nufin ta taya ka ko kai ka taya ta. Duk waɗannan tituna ne da za su kai ka zuwa ga zina. Haka malamai suka ce farko kallo ne, na biyu sai murmushi, daga nan gurin sai gaisuwa.
Daga nan gurin sai tattaunawa, daga nan sai kulla alkawali, daga nan sai chapter ta ƙarshe. Nazratun fabtisamatun fasalamun fakalamun fa mau'idun faliqa'un. Farko kallo, daga kallo in baka kawar da kai gaba abin da zai biyo baya ibtisama, shine sai ga an yi murmushi an saki fuska. A to Hausa ku suka ce wai shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. To duk wanda ya saki fuska kenan ya ba da kansa kenan. Fa salamun sai gaisuwa, fa kalamun sai tattaunawa, fa mau'idun sai alkawali, fa liqa'un sai mummunan aikin. To idan baka yanke mata takalar farko ba, ta biyu za ta faru. In baka yanke ta biyu, ta uku. In baka yanke ta haka haka zaka tafi, haka zai ka fada ci. Kuma da haka kuma aka tilasta wa mata su sanya tufafi na kamala lokacin da za su fita daga gida. Yayin da za su fita daga gida, ba a hana su fita ba in halin fita ya kama. Ubangiji bai haramta musu fita ba, suna iya fita su je masallaci, suna iya fita su je idi. Har ma ɗansu malamai na nuna wajibi ne ko dole, tunda Umma Atiya take cewa mun kasance ana umartan mu wato mata manya da kuma yan mata, ta ce hatta wadda take jinin al'ada annabi na umarni gaba ɗaya mu fito ranar idi mu tafi masallacin idi, sai dai masu al'ada su nisanci inda ake sallah, amma kowa sai ya fito a ranar. Waɗansu malaman suka ce tilas ne wannan fitar, saboda ana son ku fito ku bakanta wa shaidan rai, shi da sauran rundunar sa makiya Allah, su ga taron masu cewa la ilaha illallah. Kuna tafiya kuna kabarbari akan hanyar masallaci ta ko ina, kuma in ka bi ta wannan titin wajen tafiya ka dawo ta wancan ta wajen dawowa, maza da mata duk ko ina barke da kabbara. A ranar ba ranar da shaidan ke jin takaici daga ranar Arfa sai wannan ranar. Ranar Arfa saboda yawan gafarar da ake yana jin takaici, a kuma ranar idi saboda yawan kabarbari da musulmai ke in sun fita. To da haka ga mace za ta iya fita, to amma in za ta fita, za ta je asibiti ne, za ta je masallaci ne, za ta je jin karatu ne, za ta je makaranta ne, in za ta fita dole ta yi shiga ta kamala. Shiga ta kamala kuma shine farko tufafin da za ta sa ya kasance cewa wadataccen tufafi ne, bai matse jikinta ba. Na biyu, ya zanto mai gamammiyar saƙa, ba wanda yake mai shara-shara ba, wanda yake siffanta jiki. Na uku, ya kasance ba tufafi ne na ado ba, tufafi ne wanda yake ba yabo ba fallasa, ba wata atamfa ce mai tsada ko wani lesi ko kaza ba, tufafi wanda yake ba yabo ba fallasa. Idan sun zama bakake yayi, idan sun zanto bulu yayi, in sun zanto ruwan siminti yayi, ba a kayyade wani launi ba an ce dole hijabi sai ya zanto baki, nasi bai ce da wannan ba. Su dai kayan su zanto wadatattu, su zanto ba su matsa jiki ba, su zanto ba na ado ba ne ba, su zanto kaya ne kuma na musulmai, ba irin kayan kafirai kika sa ba, su zanto kaya ne na mata, baki sa kaya na maza ba, su zanto kaza kaza da sufofin da malamai ke faɗa. Kuma kada mace ta sa turare, dan duk wannan zai iya bayuwa zuwa ga abin nan. Kuma kar ta yi kwalliya ta shafa hoda ko jambaki ko kaza, duk wannan za ta yi ne a gida lokacin tsakaninta da mijinta. Ta yi ado da safe daban, ta yi masa ado da yamma daban, ta shafa hoda, ta shafa jambaki, ta ci ado, ta karkata dan kwalinta, duk wannan tsakaninta da mijinta kenan. Amma in za ta fita waje haramun ne ta ce za ta yi ado. Kaga saɓani yadda mata suke kenan yanzu, duk wani baya ganin adon matarsa sai ranar da za ta asibiti. Ka ji faɗan Allah, asibiti za a me na asibiti kuma da shafa hoda da jambaki da turare? Sai ranar da za ta je asibiti, ranar kai ma za ka ci albarkacin likita, kaga adan a ranar. Amma kai dai kai kadai ba za a yi maka shi ba a gida, ba ka isa ba, ko za ta gidan biki ko gidan yini. To duk wannan jahilci ne na mata ke kawo wannan, kuma wannan ke kawo musu matsaloli da dama da mazajensu. Saboda dukkanki duk siffofi da kike da su, ko na halitta ko na ɗabi'a, ita yau da gobe sunanta yau da gobe. Abin da zai sa komai ya ɗore shine kuma sai kina gyare-gyaren jikinki, kina tsafta, kina kitso a kan kari, kina gyara gashinki, kina ƙunshi, kina lalle, kina tsatsara maganganu. Idan miji zai dawo gida, ki san me zan faɗa masa na in yi masa oyoyo lokacin da ya dawo daga aiki. To amma galibi mu nan tarbiyyar mu shine karki saki fuska, saboda duk wanda ta mai da miji uba za ta mutu maraya. Karki saki fuska, zai rina ki, zai ga bayan ki. To amma kina so kuma yadda haka kuma ki mallake shi, kuma kin ki sakan masa fuska. Kaga wannan tufka da walwala ne kenan. Ko yaro kike so ki ɗauka, ba sai ki ta masa wasa ba, ga alewa ga menene, sanan ki jawo hankalinsa. To shi miji kuma wai kina son ki jawo shi kuma, amma kuma karki saki fuska. To sakamakon haka sai ki je jan boka kuma.
Shi na kin buɗe ramin halaka. Saboda haka ya kamata mata su kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Don haka da 'ya'yan uwa, kiyaye farji ya zama tilas ta dukkan waɗannan kafofi guda biyu. Aya ta gaba sai Allah ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Wato su kiyaye farjin su sai fa ga matansu na aure ko abin da daman su ya mallaka. In game da matansu na aure ne ko abin da daman su ya mallaka na kuyangu waɗanda suke a shari'ance an bi ka'idojin musulunci wajen mallakar su, fa innahum ghayru malumin, sa'ilin nan ba su zanto ababan zargi ba. Alqadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa yana daga cikin abin mamakin Alqur'ani mai girma wannan aya ta wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, duk da cewa ta iya shafar maza da mata, amma kuma ta shafi maza ne kaɗai, mata ba sa ciki. A ina yake nufin mata ba sa ciki? Wallazina hum li furujihim hafizun, maza da mata duk suna ciki. Kiyaye al'aura, kar a bayyana wani ya gani, kuma kar a aikata zina, maza da mata duk suna ciki. Illa ala azwajihim, sai ga maza, ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da daman sai mallaka. Wannan ya shafuwa maza kadai. Ma'ana idan namiji na da mace ko kuyanga, dan ta ga al'aurarsa babu laifi, amma ita mace idan tana da bawa namiji, ya halatta ga al'auranta? Bai halatta ba. Yace kaga nan gurin ya shafi maza ne kadai, saboda babu yanda za a yi ita mace ta bayyanar da kanta ga bawanta wanda yake namiji. Baya halatta da ita ta ce za ta ɗauke kewar ɗa namiji da shi irin yadda namiji ke yi ga mace idan da a ce kuyangarsa ce. Wannan kuma shine ra'ayin jumhurin malamai. Ibn Jarir Tabari ya rawaito a cikin littafinsa na tafsiri da sanadinsa zuwa ga Katada Ibn Di'ama ad-Dausi, ɗaya daga cikin manyan shugabannin tabi'ai, yake cewa akwai wata baiwar Allah lokacin Umar dan Khattab, tana da bawa. Ita sai ta fahimci wannan ayar, tunda an ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, yadda namiji zai iya kusantar baiwarsa mace, ita ma bawanta namiji kenan zai iya kusantar ta, tunda an ce aw ma malakat aymanuhum. Sai aka kawo ta wurin Umar dan Khattab, aka ce ga abin da ta yi. An gane ko? Shine suka ce sahabbai sauran suka ce ya kamata ka ƙyale ta, tunda dai tawili ta yi, wanda ya tawili akan ƙyale shi. Umar dan Khattab ya ce duk da bazan ce in yi mata haddi ba, tana da tawili, amma kuma zan ladabtar da ita, alƙali na iya yin ta'azir. Da haka ya kama wannan bawa ya yi masa bulala, ita kuma matar ya ce daga yau ba ke ba aure har abada. Wannan asar malamai suna kawo shi a cikin littafin tafsiri. Ibn Kasir ya ibn abin nan Ibn Jarir Tabari ne ya ruwaito shi, waɗansu malamai duk sun ambace shi, Imam Al-Qurtubi da sauran malamai. Na ambace shi ne dai in faɗakar game da shi, dan Ibn Kasir ya ce hadisi ne wanda yake munqati. Al-hadith al-munqati kuma ɗaya ne daga cikin nau'ikan hadisi da'if wanda ba a kafa hujjar shi. Amma dai ijma'i ya tabbata, kamar da Imam Al-Qurtubi ya hikaito a cikin littafinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, cewa ijma'i ne tabbatacce baya halatta ga mace ta ce bawanta namiji wato ainihin yana iya kusantar ta, ko ita ma ta shiga ƙarƙashin faɗin wancan ayar, ya ce ba zai yiwu ba. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Wannan ya shafi maza ne kadai, duk da cewa lafazin ya iya shafar mata, amma bi dalil ijma ya shafi maza ne kadai banda mata ciki. Aya ta gaba Allah ce fa man ibtagha wara zalika fa ulaika humul adun. Dukkan wanda ya nisanci, dukkan wanda ya nemi biyan bukatarsa wara a zalika, ta koma bayan haka, wato namiji ya nemi biyan bukatarsa ba ga matarsa ba, ba ga kuyangarsa ba shar'antacciya, ya nemi biyan buƙata ta wata hanya daban ba wannan ba. Allah ce fa ulaika humul adun, to irin wannan sun zanto masu ta'addanci, masu ƙetare iyakar Ubangiji. Da wannan aya ne al-Imam Shafi'i ya kafa hujja bisa ga cewa baya halatta mutum ya al-istimna, Abinda ake nufi da al-istimna, mutum ya rinka wasa da gabansa har ya fitar da mani saboda yana fama da gaurantaka, ko ya sa sabulu ko ya sa wani abu mai yauki, yana wasa da gabansa, zuciyarsa na suranta masa kamar yana tarawa da mace har ya fitar da mani. To wannan shine al-istimna. Jumhurin malamai sun tafi kan haramcinsa. Daga cikin ayar da suka kafa hujja da ita wannan ayar, faman ibtagha wara zalika, suka ce Allah ya ce illa ala azwajihi, yayi togaciya na abu guda biyu, sai ya ce duk wanda ya nemi ɗaukakewa ta wani abu ba guda biyun nan ba fa ulaika humul adun, ya zama cikin masu ta'addanci. Da haka kowane irin abu zai iya shiga ciki. Kaga mutumin da ya luwaɗi, namiji ne namiji, ko mace ta nemi mace yar uwarta, duk kaga dai wara a zalika ne. Suka ce haka wanda ya auren mutu'a, suka ce shi ma daidai ya zanto wara a zalika ne, dan matar mutu'a ba matarsa bace ba, da haka ba ta cin gadon sa. Kuma dan abin da yasa suka ce mata ba mace ba, suka ce shi mutu'a wani abu ne da larura ta sa a farkon musulunci aka halatta shi saboda larura, amma ba aure ba ne ba shi. Abin da yasa bai zama aure ba, suka ce shi aure baya rabuwa sai an yi mai saki, amma mutu'a kuwa da zarar lokacin da kuka yi yarjejeniya ya wuce, shi kenan magana ta riga ta kare, ba sai ka yi saki ba. Sannan ba ta cin gado, matarka kuma tana cin gadon ka, da dai dalilai da suka kafa hujjar shi. A taƙaice dai idan mutum ya yi mutu'a, auren mutu'a a yanzu bayan ya tabbata haramcin sa cikin hadisin Muslim a ranar da aka fatahu Makka, annabi ya ce daga yau mutu'a haramun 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 ila yawmil qiyamati. To daga yau idan mutum ya wannan ya shiga kenan fa mun ta gawara a zalika. Mace ta nemi mace ta shiga fa mun ta gawara a zalika. Namiji nemi namiji ya shiga fa mun ta gawara a zalika. Mace ta yi amfani da wani abu daban da za ta sa a gabanta don ta fitar da mani, ta zama ta shiga cikin fa mun ta gawara a zalika. Dukkan su sun zama fa ulaika humul aduna kenan. Sun ganto sun yi ta'addanci, sun ƙetare iyakar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ta iya yiwa wata rana bincike ya kai ka gaje ka samu magana ta ɗaya daga cikin maganganun malamai da yake ganin shi al-istimna ya halatta, shine Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Yace asali shi mani idan yayi yawa a jikin mutum yana haifar da wata illa daban. To duk abin da ya illa ɗin nan a jikin mutum, shari'a ta bayar da dama a fitar da shi. Istifragh yani alfad, wato fitar da wani rarar abu wanda asali jiki na buƙatar shi amma yayi rara ya karu, karuwarsa za ta bayi zuwa ga cutarwa. Yace to a iya fitar da shi. Yace kaga shi yasa shari'a ta yadda a yi ƙaho. Jini ne, ai jini da amfani a jiki ko, amma da aka samu rarar safa sai a yi mai ƙaho dan a fitar da shi, ko a yi shaushawa dan a fitar da shi, ko a yi kaza dan a fitar da shi. Yace to haka idan mani yayi yawa, ga gwauranci, ga kayan azumin kagaji har yanzu, shi ne ce sai ka yi istimna'i. Yace shi yana ganin fitar da wani ranar abu ne wanda wannan babu laifi a kai, haka ya faɗa. Dan kar mutum ya ga wannan magana wata rana ya kafa hujja da ita. Imamul Qurtubi bai ƙyale shi ba, ya ce abin da yake sananne shine haramun ne a wurin wato jumhurin malamai. Sai ce wa Ahmad bin Hanbal ala wara'ihi yujawwizuhu. Ahmad bin Hanbal tare cewa mutum ne mai wara'u, mai tsantseni, amma kuma gashi ya halatta shi. Wa yahtaju bi annahu ikhraju fadlatin min al-badani fajaza inda al-hajati. Yana kafa hujjar cewa fitar da wani abu ne rara a cikin jiki baya da amfani, da haka in buƙata ta sa babu laifi. Sai ce wa ammatul ulama'i ala tahrimihi, ce amma duk sauran malamai sun ce haramun ne. Sannan ya ce wa hiya ma'asiyatun, inji Imam al-Qurtubi, shi wannan istimna'i sabo ne a hadasa shaytan, wanda shaytan ya farar da shi. Wa ajraha bainan nasi hatta sarat qilatan, ya gudanar da ita a tsakanin mutane wannan mugunyar aikin har ya zanto ma gashi ta zama wata magana da za a hikaito a ce an yi. Yace wa ya laita halam tuqal, ina ma tunda ake ba ta faɗin wannan maganar ba ma a duniya. Yace walau qama dalilu ala jawaziha, kai ko da dalili zai zo ya nuna halal ne a yi, ba wai mustahabi kai mustahabi ba, halal ne a yi, in an yi babu laifi. Yace lakana zul muru'ati yu'ridu anha lidana'atiha, da duk mai mutunci ya kamata ya nisanci abin saboda muninsa, ko da dalili ya ce halal ne, don ba dukkan halal ba ne ba mai mutunci ke yi ko. Yanzu halal ne a ƙofar masallaci mai wake da shinkafa ta zo za ta wuce, ka kira wata ka zauna ka ci, ka yi haramun, ka saba wata ayar Qur'ani ko hadisi.
Halal ne ka zo wurin mai balangu a yanka ma kana ci, kana zaune a kan banci ka kalli titi. Halal ne ka tsare mai rake kana ko kana tafiya kan keke kana sha, ba inda nassin Qur'ani ya ce maka haramun ne. Amma da Allah a ce ga wani chief imam na lima ko da kamsa salawatu ba na juma'a ba, ka fita kawai bakin titi ɗin nan kawai sai ka je ka same shi, ya kira ke mai wake da shinkafa, ya kira ta ya zauna da ci, yana kallon titi yana ci. Kaga ba haramun yayi ba, amma dan Allah ya dace yayi wannan, kaga ya zubar da mutunci ne, dan haka bai dace ba. Shine Qurtubi ke cewa ko da nasi ya nuna halaccin yin istimna'i, to da ya dace ma'abucin mutunci ya nisance shi, to balantana nasi bai nuna halaccinsa ba. Dan haka dai ayar fa ulaika humul adun, lalle za su zanto cikin masu ƙetare iyaka, mai istimna'i na ciki, balantana mai zakewa namiji dan uwansa ko mace yar uwarta da sauransu. Ha kuma idan mutum ya nema abin ta hanyar zina duk yana ciki. Aya ta gaba Allah ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Su mummunai su ne wanda dangane da amanoni da aka ba su. Na ce amanoni, masu bincike kan harshen Hausa sai su haƙuri in ba a yin wannan jam'in. Wa ahadihim, da kuma alkawalin su, ra'una, suna kiyayewa. Siffar mummunai tsare amana da kuma kiyaye alkawali. Wannan aya akwai kira'a biyu, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Akwai kuma kira'ar Ibn Kathir, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Wato shi na karanta bil ifrad, li amanatihim, kaga ta zama kalma single kalma, ba plural ba, ba jam'i ba. Sauran jumhur li amanatihim. To dukkan su ma'anarsu tana komawa ɗaya, domin amanat jam'i ne, amana duk da cewa mufrad ne amma ismul jins ne. Shi kuma ismul jins idan an yi itlaqin sa yana fa'idantar da jam'i, ma'anar jam'i. Ibn Kathir kuma ɗaya ne daga cikin qurra'us sab'a. Ubangiji yana nuna mana lalle yana daga cikin siffofin mummunai kiyaye amana, ba a ha'inci, ba sa zalunci. Yana daga cikin siffofin mummunai kiyaye alkawali, ba sa saba alkawali, ba sa yin yaudara. Umarni da bayar da amana ɗin nan ya zo a waɗansu ayoyin daban. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Ya ayyuhalladhina amanu la takunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Bayar da amana abu ne na tilas. Idan mutum ya baka amanar dukiya, wajibi ne ka bayar da ita kamar yadda aka baka, bai halatta ka yi tasarrufi da a ciki ba sai da izininsa. Haka tsare alkawali ya zo cikin waɗansu ayoyin, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud wa man awfa bima ahada alaihi Allah fasayutihi ajran azima wa awfu bi ahdi Allah idza ahadtum wa la tanqudu al aymana ba'da tawkidiha wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Duka waɗannan ayoyi ne da suke umarni da cika alkawali. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Babu imani ga wanda baya da riƙon amana, babu addini ga wanda baya da cika alkawali. To kaga jiya an yi zaɓe na kansiloli da ciyamomi, kuma nan gaba za a sake yin wani. Kowanne a cikinsu abin nan biyu ya shafe shi: alkawali da yawa waɗanda suka zaɓe shi, amana da za a danka a hannunsa daga ranar da aka rantsar da shi a matsayin chairman na local government ko aka rantsar da shi a matsayin kansila ko ma kowane irin mukami ne. Dukiyar jama'a ɗin nan wato amana ce aka bashi. Ita wannan kaso da ake bayarwa na karamar hukuma ya shafi ilimin mutane, ya shafi tsaron lafiyarsu, ya shafi security ɗinsu, ya shafi gyara musu gudanar ruwa, ya shafi kaza, ya shafi kaza, ya shafi kaza. Dole ne ka kashe su ta wannan hanyar, dole ne ka kashe su ta wannan hanyar. Wallahi da mutum zai ɗauki sisi ya kashe ba ta wannan hanyar da ta dace ba, Ta hanyar doka ta amince ba, wallahi sai ya biya shi ranar tashin kiyama. Kai, abin da bai kai wannan ba, za ku yi mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora wani mutum nauyi, ya dora masa aiki na cewa ya je ya karɓo zakka a wuri kaza kuma a bayar da ita ga kaza. Wani mutum da kira Abdullahi bin Lutubiyya, da ya je wajen fitar da zakka ya karɓo, kuma shi ma sai aka bashi sadaka ko kyauta. Sai zo cewa Annabi, wannan nawa ne, kyauta aka bani, wannan kuma shine aikin da ka sani. An fahimta ku? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, dan me zan dora wa mutum aiki ya zo ya ce mun wannan nawa ne, wannan kyauta aka bani? Ya tsaya a gidan iyayensa mana ya gani in kyautar gaskiya ce in za a bashi. A yanzu baka da mukamin komai, daga ranar da aka ce an rantsar da kai a matsayin kwamishina na Ministry of Works, ana yawan bayar da kwangila, ko an turo ka kwamishinan 'yan sanda na jiha ko darakta na SSS na jiha, sai ƙungiyar 'yan kasuwa, ƙungiyar masu kananzir, ƙungiyar masu man fetur, ƙungiyar masu atamfa, sai su sai maka akwatin talabijin, sai su sai maka shaddodi da agogo na hannu da na mannewa a ofis, da atamfofi da riguna, a zuwa ce an yi maka gaisuwa, ana maka sannu da zuwa a matsayinka na kwamishinan 'yan sanda na jiha. Wannan idan ka karɓa, ka karɓi haramun kenan fa, saboda kana da albashinka, kana da gidanka da gwamnati ta baka, kana da allowances ɗinka, kana da kaza da kaza ɗinka, duk wannan kai. Kuma ya halatta kai noma a ƙauyen ku in ka samu kuɗi na albashinka, kuma ya halatta kai kasuwanci, kana wannan ɗin ka sa wani ya tsare ma, duk ka samu hanyoyin samun kuɗinka. Amma duk kyautar da aka baka dan kana da mukami, wallahi ba sunanta kyauta ba, sunanta cin hanci. Da nassin wannan hadisi na Muslim, haka Imamul Qurtubi ya kafa hujja da wannan hadisin da a ƙarƙashin fassarar ayar Allah ta'ala a wa ma kana nabiyyin an yughal wa man yaghal ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin bima, ya ce hadiyatul ummal, ya ce gululun, ya ce kyauta da ake ɓoye ma'aikaci, wani ofisa da za a bashi da sunan kyauta, ya ce wallahi sunanta gulul. Gulul shine satar dukiyar ganima kafin a raba. Munin su ɗaya a musulunci. Wani ya saci dukiyar ganima kafin a raba, ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan masa sallah ba, ba zan masa sallah ba. Dukiyar ganima ya sata kafin a raba, ya je yaƙin, yana da haƙƙi a ciki, amma kafin a raba ya ɗauka, Annabi ce ba zan masa sallah ba. To wannan fa yana maganan kyauta da 'yan kasuwa za su baka, da waɗansu ƙungiyar masu motocin haya za su baka, ƙungiyar kaza za su baka, saboda duk an riga an sa kowa, an riga an shigar da shi cikin cin hanci a nan ƙasar, da sunan alkhairi, da sunan kyauta. To duk wannan abin sai kayi amansa gobe kiyama. Annabi ce kar ku yadda in game da ɗayan ku ranar tashin kiyama gashi yana ɗauke da kayan zaluncin da aka bashi. Ya ce ga raƙumi mutum na ɗauke da shi a ka na sata, ko tunkiyar sata, ko kazar sata, ko saniyar sata, duk abin da mutum ya sata sai an naɗo masa shi gobe kiyama, ya taho farfajiyar kiyama da shi. Ina jin ko a wasan kwaikwayo mutum baka taba ganin an ɗauki raƙumi a ka ba ko? To ranar ɓarawar raƙumi za ka gan shi a ɗauko da shi a ka. Dan akwai abin da ya fi wannan ban mamaki ya zai faru, shine mutane su tafi da kafa, su tafi da fuska ba da kafa ba. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Dan suka ce ya za a yi mutane su tafi da fuska? Annabi ya ce ubangijin da ya sa suka tafi da kafa shi zai sa su tafi da fuska. A kunyata su a farfajiyar kiyama. Da haka duk abin da mutum zai yi, dan adam mai suna dan adam shine wanda yake tunani wa kansa da sauran 'yan adam 'yan uwansa. Daga lokacin da dan adam ya zanto tunaninsa nashi na kanshi ne, ya zama tunani irin na dabba. Chairman da local government, kansila, commissioner, gwamna, shugaban kasa, minista, permanent secretary ko director a ma'aikata ta gwamnati, tunaninsa yaya duk jama'ar da ke nan za su moru, yaya jama'a za su amfana da wannan ma'aikatar, ba yaya ni zan moru ba. Daga lokacin da ya yi tunanin kansa shi kadai, yaya zan yi 10 a cire 9 ta zama nawa?
Yaya zan yi in fitar da? Wallahi yayi tunani irin na dabba. Da haka Ubangiji ke magana cikin Qur'ani, akwai waɗanda halayensu yadda ka san dabbobi, ulaika kal an'ami bal hum adall. Zaka yi mamaki a ce mutum kamar dabba, yana da siffa ta ɗan adam amma na behaving irin na dabba. Dabba shine kai ɗan adam, musamman kai musulmi, a cikin Fatiha an koya maka kullum zaka faɗa sau 17, iyyaka na'budu wa iyyaka, cewa kake gare ka muke bauta, ba ta kai ba iyyaka a'budu, ba gare ka nike bauta ba, muke yi. Kai dawa da yan uwanka.